Sallar tahajjud. Wannan sallar tahajjud da suke fita suke yi ba addini ba, ba sunna ba ce. Ba inda aka samu mutane su fita da daddare su je su yi sallah, babu shi a musulunci, babu shi, babu shi, babu, ba taɓa yi ba. Zamanin Annabi ba taɓa yi ba, zamanin sahabbai ba taɓa yi ba, zamanin tabi'ai ba taɓa yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu bibiyan mu, masu sauraron mu a wannan channel na mai albarka na Islam and Muslim TV, tashar da ke kawo muku huɗubobi, nasihohi, sharhi da jawaban malamai akan abin da ya shafi musulunci a nan arewa, Afirka da duniya baki ɗaya. Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. A ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu da muke na malaman daban-daban, malaman izala, malaman ɗariƙa da dukkanin wani mazhabobi na mabiya addinin musulunci a wannan ƙarni namu, domin ku san menene addinin ku, sannan kuma ku san abin da yake faruwa a cikin addini da kuma abin da malamai suke yi na faɗakarwa da kuma na jawo hankalin mabiya zuwa ga tafarki na gaskiya, zuwa ga tafarki Allah. A yau cikin shirinmu da mu sa muku, za mu sa muku shiri ne wanda ya ɗan kawo takaddama akan sahihancin, ko in ce hukuncin zuwa sallan tahajjud a wannan wata na Ramadan, wata mai albarka, wanda aka samu saɓanin ra'ayi akan malamai guda biyu, wanda shi Sheikh Malam Jamilu ya yi tsokaci akan wa'azin da Sheikh Musa Alburhan ya yi a matsayin cewa tahajjudi da ake fita, wanda mata maza ke fita domin dacewa da daren Lailatul Qadri kuma da samun nasara da kuma samun kusanci ga Allah da neman yafiya, ya ce wannan ba addini ba ne kuma haramun ne, babu inda aka faɗe shi a musulunci, inda ya jawo mashi zazzafan martani ga shi Sheikh Jamilu akan cewa wannan ba wai koyarwa ba ne ta addini, kuma ba haka ba ne sam, cewa tahajjudi ba daidai ba ne. Masu mu, ba dai ba lokaci ba, idan wannan karin shi ne farko ka fara zai wannan channel namu, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun cikakkun shirye-shiryen mu da mun dora. Za mu saka muku wannan muƙabala ta wannan malamai guda biyu domin ku ji kuma ku amfana, sannan ku faɗaɗa binciken ku zuwa wurin wasu malamai domin sanin menene abin da musulunci ya tanadar kuma ya kawo ya ce a yi. Allah Ubangiji ya shirya mu kuma ya sa mu zuwa ga tafarki na gaskiya, ya kuma haɗa kan malamanmu, sannan kuma ya ba mu nasara, kuma ya shirya mu zuwa tafarki na gaskiya. Islam and Muslim TV, tashar kuma albarka.
Daƙiƙi kawai wanda bai san addini ba. Tahajjudi zaka zo kana kiranta tahajjudi da sunan biɗa, in ba daƙiƙi ba. Abinda sahabi manzo Allah ya aikata biɗa ne? Baka san usul ba, baka san qawaid ba, baka san komi ba, sunan littafi ma baka iya karantawa daidai. Wallahi irin wa'annan tarkacen wa'anda suke cikin izalamu na ɓangaren Jos, abin da ya kamata shine ya kamata wallahi a yaye su a ciki, banda kwaba da abun kunya. Wallahi ba abin da yake haifar wallahi matafiya. Wani ma ya fito wani yankan rake.
Sannan wasu suka fita su yi sallar tahajjud. Wannan sallar tahajjud da suke fita suke yi ba addini ba, ba sunna ba ce. Ba inda aka samu mutane su fita da daddare su je su yi sallah, babu shi a musulunci, babu shi, babu shi, babu, ba taɓa yi ba. Zamanin Annabi ba taɓa yi ba, zamanin sahabbai ba taɓa yi ba, zamanin tabi'ai ba taɓa yi ba.
Tahajjudi da sauransu. Yawa da naji wani ma ya fito wani yankan rake, shi kuma ya fito, shi kuma shi matsalarsa shi akan tahajjud ne. Allah madaukakin sarki, wai cin ganda har da su menene ake faɗa da su kare. To kai wane ne abin nan gashi nan da suna Taisirul Allama, wa ana ɗaga wani littafi ko kunya bai da shi? Kai da muka samu littafin ka, littafi mai shafi, littafi ne mai shafi 100, ku saurara, littafi ne mai shafi 100 ya buga ta, ina ga ko 70 ne, amma akwai kurakurai sama da 1500 a ciki. Littafi wai shine wai abun alfahari ne a wajensa, wai ga littafin nan na buga, tahajjudi shine ma'anansa kaza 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 kaza. Daƙiƙi kawai wanda bai san addini ba. Tahajjudi zaka zo kana kiranta tahajjudi da sunan biɗa, In ba daƙiƙi ba, abin da sahabi manzo Allah ya aikata biɗa ne? Baka san usul ba, baka san qawaid ba, baka san komi ba, sunan littafi ma baka iya karantawa daidai. Wallahi irin wa'annan tarkacen wa'anda suke cikin izalanmu na ɓangaren Jos, abin da ya kamata shine ya kamata wallahi a yaye su a ciki. Banda kwaba da abun kunya, wallahi ba abin da yake haifar wallahi mu tafiya. A cikin su akwai masu karatu, amma wannan tantirin jahili ne fitowar rana. Wallahi tantirin jahili ne malam, fitowar rana malam. Tahajjudi ne biɗa a wajenka? Dama idan sahabi ya aikata abu biɗa ne? To idan tahajjudi biɗa ce, me yasa kiran sallah a ranar Juma'a kuke yin kiran sallah biyu, kuma Usman ne ya kirkira ya kawo? Me yasa? Me yasa? Eh, me yasa kiran sallah a zamanin manzo Allah sau ɗaya ake yi? Lokacin da jama'a suka yawaita a cikin garin Madina, Usman bin Affan a lokacin sai ya mene ya kawo sunnan kiran sallah sau biyu a ranar Juma'a. Ku kiran sallah nawa kuke yi? Kuna kiran sallah biyu a cikin masallatai yanku. Kai kiran sallah nawa ake a masallacin da kake jan sallah? Me yasa wannan baka mai da shi biɗa ba? Matsalar ka kenan, kai tahajjudi shine matsalar ka, kai kuma ta nan ka fito, kai ta nan ka fito. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauki Ubay ibn Ka'ab ya sanya shi a matsayin ya limanci wa mutane, ya haɗa mutane akan limami guda ɗaya. Dama idan sahabi ya aikata abu biɗa ne abun daƙiƙi, fala saddaqa wala salla kenan. Shine ya kamata ka je wallahi ka karanci addini tukunna, ka san addini. Idan sahabi ya aikata abu, abun baya zama biɗa, saboda sahabi in dai na cikin khulafa yana da wannan warancin. Manzo Allah ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz." Umar yana cikin waɗanda ya maida mutane suka koma mene, suna yin sallah a bayan limami guda ɗaya a lokacin tahajjud, kuma Umar yana cikin al-khulafa. Shikenan, ba a maganan biɗa a ciki. Ka zo kana ta jijiyan wuya na hauka. Yawa, kai karatun nizamiyan baka yi ba yadda ya dace, zauren baka sha ba. Yawa, shine. Sannan sai an zo ana magana, ku fara maganan fikihu, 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 fikihu nan da yaren garin ku aka rubuta ko da larabci? Baka san larabci ba, ta ina zaka bai fikihu? Muna fara magana sai a karatun nizamiya kuka yi, wane ne wane ne, baka san fikihu ba. To karatun nizamiyan da muka yi, an ce maka da Hausa aka koyar da mu? Muktasar da suke buga ƙirji akan ta, baka iya muktasar ba, baka iya Ikilil ba, baka iya Badamasi ba, kai ne dai baka iya ba. Amma ka ji me muktasar, dan Allah, me muktasar Bahaushe ne? Da larabci, mutumin Misra ne, da larabci ya rubuta ta. Mutum ya tafi ya je ya zauna ya yi karatu a gaban Larabawa, suna karantar da shi shekara 5, 6, ya yi digiri, ya yi masters, da larabci ake koyar da shi, ko Hausa babu. Sai kai ɗanɗale a nan, malaminka da ya zo ya koyar da kai da yare da laƙana maka, in kuskure ne ya laƙana maka haka ka tafi da shi. Kai ne kafi, shi ne ya fi zama zai yi daidai da yaren da aka rubuta littafin, ko kuma kai toshashe da aka laƙana maka? In kuskure ne an laƙana maka, in daidai ne maka an laƙana. An ƙwace, in an karɓi littafin ka, ba za ka iya koyar da shi ba. Littafin da kai a zauren in aka karɓa, to ba za ka iya koyar da wannan ba, da wani ba. To sai dai ka nemi wanda za ka musu gori. Allah ya sa karatun zauren ma mun yi yawa, shine karatun zauren ma mun yi. Saboda haka ƙaryan da za ka yi dai sai dai ka je ka san suna ana fara magana sai a'a, su fiqihu ai irin wa'annan idan ka same su ma ko ahalari ba za su iya karantarwa ba. Wallahi laisa fakaran, ina ga tun ban wuce shekara 17 ba, tun ban wuce shekara 17 ba nake ga na kiyaye abu na kiyaye ahalari daga farkon ta har ƙarshen ta. Shine kai da kake cewa mutane ba su iya ahalarin ba, marasa mutunci kawai, wanda ba su san addini ba malam. Wallahi irin wayannan tarkacen malam, irin wayannan tarkacen wallahi kusa ma ba su da amfani su. Banda rusa addini ba abin da suke wallahi. Shine rusa addini kawai suke yi. Shine Allah ya sawake. Saboda haka abin da ya kamata shine ka je ka kai Taysirul Allama. Yawa, sunan littafi ma fa bai iya karantawa daidai. Ka je ka Taysirul Allama ka zauna tukunna, Yawa, in da ka nemi abincin ka, je ka nemi abincin ka kawai. Yawa, ka ke kima rawani, a baka mota, a nan baka masallaci, a tara sadaka, a raba, a baka naka, ka yi gaba. Yawa, ka bar mutane, ka bar mu mu karantar da addini. Ka daina sa cakuɗe ne yawa mutane wanda ba su gama, mutane suna cikin fahimtar addinin su, ka dinga kawo shirme da kwaba wa mutane. Kai baka fahimci addinin ba, baka fahimci karatun ba, kwata kwata baka fahimci karatun ba. Mutumin da sadara ɗaya ba zai iya karantawa da Larabci ba, sadara ɗaya ba iya da karantawa. Yawa, kai fama da kanka kawai. Da Allah ka je ka nemi abincinka, da Allah ka nemi abincinka, ka nemi abincinka kawai. Amma hidiman addini yanzu an jama'a sun waye, kai a waye yake. Ya duk abin da ka kawo mana za mu ce maka ne kawo wajen. Yawa, amma ka zauna kana wani dugulgule, kana wani dumulmule, kana wani daddawowa, kana wani kakkaucewa da sauransu, wannan ba zai samu maka mafita ba. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wane? Eh, da kuma ya kushe abin nan din. Shirme ne kawai malam, mutum zai bata wa kansa lokaci ne. Yawa, ba a ce maka sallan tahajjudi wajibi ba ne, ba wanda ya ce wajibi ne. Yawa, amma tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin mutane sun fito ya yi musu, ya ki fitowa saboda kana fallanta wa mutane, shikenan ya ba mu dama. Sahabbai da suka zo ya ce a ɗauki addini a wajen su, Allah ya yarda da su, sun samu certificate na yadda daga wajen Allah madaukakin sarki. Kai yau sai ka bayyana kana ganin za mu ƙyale Sayyidina Umar ne akan abin da ya kai mu kama ka ba gidaje, mu rabu da maganan Umar mu kama ka ba gidaje, wawa sun kuye malam wanda bai san addini ba. Kai da za mu ƙyale maganan Umar, abin da Umar ya daura al'umma shekara 1440 mu bashi, sai mu zo nan kawai, kai da ko sun littafi baka iya karantawa daidai, sai mu ƙyale maganan Umar. A lokacin da Umar radiyallahu ta'ala anhu ya, a lokacin akwai sahabbai duka suna raye, kusan Usman na nan, Aliyu na nan, Abdullahi ibn Abbas na nan. Abdullahi ibn Abbas baya shiru idan ya ga abu wanda yake ba na daidai ba. Duk ba su gane ba daidai ba ne. Yawa, sai wanda ba iya karanta sunan littafi daidai yau shi ya gane. Ka duba ka ga Aliyu ibn Abi Talib lokacin da wayannan mutanen suka zo, ka wayannan abin da ya shafi Shi'a Khawarij wanda suke ɗaukan sa matsayin Allah, wuta ya dinga sawa yana kona su. Amma Abdullahi ibn Abbas ya ga haka, inkari ya masa, yace wannan ba daidai ba ne, ba wanda yake da daman yayi kuna da wuta sai Allah. Yace ai sun ɗauki makanin Allah sun bani ne, shi yasa nake kona su. Shine to su sahabban manzo Allah suna kallon irin wannan, suna raye su san Umar ya kawo wani abu wanda ba daidai ba ne a addini, kuma su yi shiru. In banda kai wawa ne baka fahimci addini ba malam. Ha, duk sahabban nan ba su gane komi ba, kawai sai kai. Yawa, yana bare-bare, ga littafin da na rubuta, gashi nan, ga littafin da na rubuta, littafi mai shafi 70 amma da kurakurai 1500, shine wanda ka rubuta din.
Ya jefar da shi kawai malam a shara.
Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Taysirul Allama, da Allah ka je kai karatu, da Allah ka nemi abincinka kawai, da Allah dinga sa maka mai a mota kana dan yawon ka ana janka, ya fi daɗi. Amma da Allah wannan hidima na addini wanda yake buƙatar rijulun rasikh akan batun ilimi, da Allah ka ƙyale malamai su dinga yi. Allah ba layin ka ba ne, ka ƙyale malamai da Allah su dinga yin magana akan wannan. Ka yi shiru da bakinka, ka nemi abincinka, ka nemi abincinka. Akwai hanyoyin neman abinci da yawa, suna nan da yawa. Mutum da ya ci da addini ne a cikin fikihun da kuke cewa wasu ba su iya din ba sai ku. A ciki za ka yi gaba kaɗan a shafi na biyu za ka tarar da mene? Aklu biddin wal aklu bishafa'a. Yawa, aklu biddin, ka zauna sai an gama tafsiri a haɗa kuɗin sadaka a raba, a baka na mai, a baka na ciyar da gidanka, a baka wanda zaka sayi rawani, a baka na ɗinkin sallah, a baka na matanka. Ka gwada mana teburinka a kasuwa kuma ba za ka iya gwadawa ba. Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu addini. Allah madaukakin sarki ya ceto wannan al'umma halin da take ciki. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.